Jama'a masu kallon mu, a cikin bidiyo ɗinmu na yau muna ɗauke da ainihin cikakken bidiyo na yadda mai girma shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore ya ƙaddamar da rabon kayayyaki da suka kai darajar naira biliyan 104 a garin Siya. Tabbas na ga abubuwa na siyasa kala-kala, amma ban taɓa ganin waɗanda suka tayar min da hankali kamar waɗannan ba. Wato kayayyakin wasu ba ma san sunayensu ba, sannan ka haka ina dubawa yau ko dai duka ɗaukacin al'ummar ƙasar zai raba waɗannan kayan. To tabbas a nan za ku gane shiri da kuma irin manufofi da mai girma Ibrahim Traore yake ɗauke da su, kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyon, ɗayan bayan ɗaya an jera mashina, tarikitoci, motoci da taki da abubuwa kala daban-daban domin a ƙarfafa manoma, kasancewa daga cikin shirin nashi shi shugaban ƙasar na ganin cewa ƙasar tashi ta fara ciyar da kanta da kuma ganin ta zama ɗaya mai fitar da kayayyakin abinci zuwa sauran ƙasashe. Da wannan za mu cewa tabbas Ibrahim Traore ya karɓi wannan mulki da aniya da kuma manufa ta tabbas na kawo inganta rayuwa da kuma kawo sauyi ga al'ummar wannan ƙasa tashi ta Burkina Faso. Kamar yadda kuke gani, wasu abu ne ma san menene da ake jejjerawa ba, amma dai ku ci gaba da kallo domin ku ga ainihin yadda abubuwan ke tafiya.